Ita wannan shi wannan ziri na mashigar Hormuz, ikon mallakarsa shin ya ta'allaka ne kawai ga Iran ko kuwa akwai waɗanda suka yi haɗaka? Saboda bisa yadda taswirar ƙasa take nunawa, wannan ziri yana da kama a ce alaƙa ko yana da jibi da wasu ƙasashe. Daga cikinsu akwai Oman, akwai Kuwait, akwai Saudi Arabia da sauransu. To amma daidai bakin shi mashigar ta Hormuz, dakarun IRGC su ne suke girke a gurin. Shin a hankali ne har aka zo ga wannan matakin da ya zo ya zamto cewar Iran ta gina kanta ta karɓe wannan iko, ko kuma a'a, sauran ƙasashen na Gulf, musamman irin su Oman ɗin, irin su Kuwait da ta sallama mata suka yi?
Gaskiya sallama mata suka yi, saboda idan aka duba wannan ziri na Hormuz, tun lokacin da aka yaƙin Tekun Fasha, akwai abubuwa da suka bayyana wanda mahukuntan Iran suka yi bayanin cewa a tsari irin na mallaka a wannan ruwa, ai shi wannan ziri na Hormuz, duk waɗannan ƙasashe da suke yankin Gabas Tsakiya, musamman na Gulf, suna da iko, suna da abin da ake kira strategic interest. Wato in kika duba, kamar zirin yana ƙarƙashin wani da ake kira condominium status, wato ma'ana wani matsayi na mallakar wani abu na dukiya da kadara ko wani mashigi wanda yake da muhimmanci da tattalin arzikin ƙasa, wanda ƙasa guda ba ita kaɗai take mallaka ba. Wato ita Iran iko ta gwada wa ƙasashen yankin Gulf cewa sai mun ga dama za ku yi abin da kuke so. Kuma wasu abubuwa da suke faruwa ba wani abu ne ba da a in kika duba, Iran ba ta taɓa magana irin wadda ta tada hankali akan wannan Strait of Hormuz din ba. Amma daga lokacin da waɗannan ƙasashe na yankin Gulf suka nuna cewa za a iya amfani da military bases ɗinsu, waɗannan sansanin na soja, a kai wa Iran hari, to Iran ta nuna cewa bari mu muku mai gaba ɗaya mu nuna ba ku da iko, bari mu baza fuka-fukan mu na iko, mu gwada cewa mu muna da iko. Kariyar da kuke samu daga Amurka ba za ta iya hana mu abin da muke so ba. Yanzu idan kika duba daga farkon wannan yaƙin, babu ranar da ba za ki ji an kai hari ko a Kuwait ma da ake gani, ko a Saudi Arabia, ko a Oman, ko a UAE, ko a Qatar, ko a yanki irin su Jordan da sauransu, duk waɗannan, ko a Bahrain, ƙasashe na yankin Gulf kusan guda bakwai, haɗe da guda biyu da Isra'ila da Amurka, ƙasashe tara da Iran take yaƙi da su.
To in muka kalla, in muka bibi irin furuci da kalaman da shugaban Amurka Donald Trump yake yi kullum, ana ji yana batun cewar dole Iran ta buɗe wannan mashiga ta Hormuz, ko ta buɗe da girma da arziki ko kuma da tsiya-tsiya.
Ko da tsiya ko da tsiya tsiya.
To amma sati 4 cikin wannan yaƙi,
Ko kwana 32 ba.
Me yasa har yanzu duniya take kallon kamar karɓe wannan iko na wannan mashigar ta Hormuz ko kuma amfani yana neman ya gagari ita Amurka zuwa yanzu, ko kuma ga an gani cewa ba zai yiwu a yi amfani da ƙarfi wajen buɗe shi?
A to ai amfani da ƙarfi da amfani da ƙarfi zai yi. Daga lokacin da Donald Trump ya fara barazana, aka riƙa girke manyan jirage na yaƙi wanda suke wato suka yi tunga a wannan kogi, ba abin da bai faɗa ba. Dubi irin su Roosevelt, dubi irin su Vincennes, dubi irin su USS George Washington da sauransu. Aikin ga a yadda ya yi barazana a farkon fari, babu wanda zai taɓa cimanin ma cewa Iran da mahukuntanta za su yi kasadar maganar mallakar ruwan wannan ziri na Hormuz ɗin, saboda shi yake accounting for 20% na mai na duniya da yake bi ta wurin. Kuma aka tsaya aka duba, za a ga cewa amfani da ƙarfi ba zai yi ba, saboda Iran ta yi wurin wani mugun tanadi. Kuma ita Amerika ta riga ta sani duk wata barazana da su mahukuntan Iran suke, ba su taɓa yi da gangan ba. Gara ma ita Amurka tana amfani da psychological war, wannan tsarin yaƙi na ruhi da kisan mummuke, ta ƙarya, ta propaganda, ta barazana, ta zara ido, domin ta nuna wa duniya cewa za ta iya magance matsaloli a cikin sa'o'i 72, musamman farkon lokacin da aka yi barazanar saka wando ɗaya da ita Iran ɗin, wanda har ma Trump ɗin yake barazana cewa Abu ne da muke gani za mu yi masa taka haye cikin awoyi sa'o'i, inda ya manta cewa ƙarshe ya gane cewa wankin hula ne ke kai su dare. Saboda haka watsi da abun yana nuna alamar gazawa. Abin nan da Bahaushe ke cewa shi ana tsoron inna in ji 'ya'yan maiya. Saboda haka wannan abun idan aka tsaya aka duba, ita Iran ta fito da wani abu da yake nuna wa duniya cewa sake suka yi zaki ya girma, wanda kuma mahasada suka san sake zaki ya girma ya za su. To an wayi gari Iran ta girma, kamar yadda kika faɗa wajen buɗe maudu'i, shekaru 47 ba kwana 47 ba ne. Tun lokacin da aka yi juyin juyin hali wanda su Ayatollah Khomeini suka jagoranta a shekara ta 1979, Iran ba ta kasa a gwiwa, saboda a ranar da aka tabbatar da cewa wannan juyin juya halin ya yi nasara, su Ayatullahi da sauran waɗanda suka yi juyin juya halin suka yi bayani ga mutanen Iran cewa a yanzu mu kanmu mun tsokano gidan rina, saboda mun yi imani daga lokacin da muka tabbatar da nasarar juyin juya halin mun kwanda sani fiye da duk wata ƙasa a duniya cewa wannan ƙasashe na yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka ba za su taɓa barin mu zauna lafiya ba, tun lokacin da Carter ke mulki a fadar White. To saboda haka wannan wani abu ne wanda yake abun kunya ne ga Amurka a ce maganar wannan zirin na Strait of Hormuz din ya zama abin da za a riƙe a kafa hujja akan Amurka cewa ta kasa kai bantanta. Kuma Hormuz din na iya cewa ya gagari kundila, in ji hajar sayarwa ce, to kundila ba ta sayi shi a wannan yanki na Hormuz ba, Amurka kenan. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, wani abu ne wanda yake tattare da kitimurmura ta siyasar duniya, wanda ƙasashen yammacin duniya da Amurka suka so su gwada wa Iran cewa suna da makamin da za su yi amfani da shi domin su magance duk wata barazana ta Iran. Sai ga shi yanzu abin da yake faruwa matsaloli ne guda biyu wanda suka kasancewa Amurka gaba kura baya sai yaki. Dubi irin asarar da ake tafkawa daga lokacin da aka fara wannan yaƙi ranar 28 ga watan Fabrairu na wannan shekara, kuma kullum ta Allah sai ta yi asarar dala na gogar dala biliyan 1 a wannan yaƙi, saboda sun yi deploying, sun girke makamai wanda zamani yake tafiya da shi, jiragen yaƙi da suke kuri wanda babu irin sa duniya, masu tsadar gaske. Sai gashi an samu juyin yar masu Iran da take kirkirar makaminta a gida, locally made weapons, wanda 'yan mata ne ma wanda ba su yi auren fara ba suke kera wannan makaman. Aka wayi gari makaman suke amfani da shi, amma murabba'in ɓannar da wannan makaman yake ya fi ɓannar da makaman da Amurka da Isra'ila suke amfani da shi, duk da tsadar makaman. Wannan yana locally production na gida, amma in aka duba scale na ɓannar da ake a mizanin au, za ki ga Amerika tana rasa, tana tafka asara kashi 75 cikin 100, ita kuma Iran tana asara kashi 25 cikin 100. Shi yaƙi da ake ganin shi a duniya, babu wata ƙasa da za su ci tana ƙaunar yaƙi, saboda dole ne idan aka tafi filin daga a yi asarar abubuwa guda uku: a yi asarar makamai, a yi asarar kuɗaɗe, a yi asarar dakaru. Saboda haka a yanzu ma maganar da muke ga maganganun da suke fitowa, ko abin da Marco Rubio ya faɗa a jiya.
Marco Rubio, sakataren harkokin wajen Amurka.
Yake cewa diplomasiya ce kaɗai za ta iya magance wannan matsala.
Wacce diplomasiyar wanda ake zaune a teburin sulhu ake tattaunawa a kanta, kuma a gefe guda ake ci gaba da kai hare-hare, babu wata alama da take nuna dukkanin ɓangarorin biyu, walau ita Amurka da Isra'ila ko kuma ita Iran ɗin, akwai wanda yake da aniyar sassautawa ko a kai ga cewar kowa ya mai da wukarsa cikin kube.
Wato gaskiyar magana, A dama ai diplomasiya, diplomatic language.
Babu zancen diplomasiya. Oh, ta baka?
Eh, ta baka ne. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga diplomasiya ta me? Ai ikirarin da America take cewa tana amfani da diplomasiya, kuma ai in kika duba abin da suke fitowa daga labban Trump, abin da yake faɗa har kan ga abin nan da ba ake cewa wai kan ba man zulaƙe in ji Bahaushe, wato abu ne wanda ke kusa rubuta shi a baka, amma ba gaske ba ne ba. Har yake cewa tattaunawa da muke da hukumomin Iran ta yi nisa, kuma akwai alamar abin da ke kira fa'ida a ganin wannan tattauna. Amma abin da zai ɗaure maka kai ya baka mamaki cewa wannan claim ɗin da Amerika take ba gaskiya ba ne, hukumomin Iran ba su kasa a gwiwa ba wajen nuna wa duniya cewa su ba su ma san da magana wai ana zaman tattaunawa.
Kenan duk waɗannan jawabai da sanarwa da taron manema labarai da ake yi, duniya sai dai ta kalli Irin waɗannan furuci da shi shugaban Amurka ke yi a matsayin wani salo na cewar in mai faɗar magana ga yadda yake, mai jin ta bai kamata ya zama haka ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Abin da ake kira strategy, laƙani na yaƙi, wani abu ne, dabarar yaƙi wani abu ne wanda ake tsammanin cewar ƙasashe na bujiro da su da nufin sama musu nasara. A dukkanin yaƙe-yaƙen da Amurka da ƙasashen yamma suke yi na tabbatar da iko ko faɗaɗa iko ko tabbatar da wata manufa tasu, bai nuna cewar akwai tasiri ga irin yin hakan ba, illa abin da ya fice karfa-karfa. To amma kuma wannan ƙasa ta Iran, Fasha, wani abu yana fitowa na tsohon karatu da duniya ta manta da shi, karatun da ita Fasha ɗin ta yi na lakanin yaƙi da dabarun sadda kai har sai magauci ya zo daidai inda kai masa tanadi, sannan kai kuma ka sa shi a cikin kafar rago.
Kwarai da gaske.
Kofar rago. In haka ne kenan, yanzu wannan karatun shine abin da duniya za ta tsaya ta fahimta, ko ki faɗin ƙasashen nan ma zai hana su su acknowledging ɗin wannan, wato su yadda da haka.
Eh, wato kifaɗin ne ke zame musu matsala, saboda duk lokacin da suka yi kifaɗi, da ƙarshe sai su faɗin amma babu nauyi. Ka ki ka faɗin, amma da ƙarshe ka faɗin, da ka faɗin baka faɗi da nauyi ba. Saboda in aka duba ƙasashen yammacin duniya, ya kamata su koyi darasi, musamman Amurka. Duba abin da ya faru a Vietnam a shekarun 1960 lokacin Johnson. Dubi Amerikawa waɗanda suka mutu da yawa a filin daga, dubi farar hula, dubi kuma waɗanda suka yaƙi ya shafe su kai tsaye. Kuma da suna koyan darasi a irin waɗannan abubuwan, ai gashi yanzu a Amurka ɗin zanga-zanga ake a manya-manyan birane na ƙin jinin wannan yaƙin wanda Amerikawa suke adawa da shi. Kuma idan aka riga aka duba, kifaɗi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke yi domin su kare wani abu da zai zama musu political embarrassment. To
Batun cewar Amurka ta yi gaba gaɗin shiga wannan yaƙi, kuma ta shiga ne da dukkanin yaƙinin cewar za ta samu goyon bayan da take buƙata ga aminanta wanda suke cikin aƙida iri ɗaya, musamman ƙasashen Turai. Kuma ta shiga ne da zuma cewar ba tare da wani ɓata lokaci ba za ta samu goyon baya, domin matsalarta kwatankwacin matsala ce matsalar da Amurka take da shi akan Iran. A abin da shugabanci na Amurka yake nunawa shine matsala ce wadda ta shafi dukkanin yankin Turai. To amma kuma sai ya zamto cewar 'yan Turan sun kwaye wa Amurka zani a kasuwa.
Kwarai da gaske.
Mun ji ana musayar kalamai na gori, haɗa gorin goruba tsakanin Amurka da musamman Birtaniya.
a tsakanin Kwarai da gaske.
Kuma gari yin tsami gaskiya.
Subhanallah.
Domin musayar yawon ta yi jallin da yanzu ana ganin kamar Amurka, shugabancin Amurka na Donald Trump zai janye Amurka daga kasancewarta a matsayin mamba ta ƙungiyar kawancin tsaro ta NATO. Hakan kuma a tunanin Amurka da shugabancin Amurka wani babban mahangurɓa ne ko ramuwar gayya ga abin da Turan ta yi wa Amurka. Alaƙa za ta yi tsami don kwatankwacin irin wannan ya taɓa faruwa a baya, kuma sai aka ga nan da nan sun dawo sun ɗinki. To amma kamar wannan abin ya yi wa Amurka ciwo.
Eh, to ai kin san idan kika duba policy ɗin Trump da manufofin America a duniya, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, da alaƙar America da ƙawayenta a duniya, yadda Trump ya ɗauko ba haka sauran shugabannin America suka ɗauko ba. Duk shugabannin da suka bayyana bayan yaƙin duniya na biyu, mun ga irin salon mulki wanda ya faru tun lokacin Truman, mun ga abin da ya faru a lokacin Dwight Eisenhower, mun ga abin da ya faru a lokacin Kennedy, mun ga abin da ya faru a lokacin Johnson, mun ga manufofin America a lokacin Richard Nixon, mun gani a lokacin irin su Carter, mun gani a lokacin irin su Ford, mun gani a lokacin su Reagan, mun gani a lokacin irin su Bush.
Da ƙaramin da babban, uban da ɗan, gabaki ɗayansu mun gani kasu Obama, duk shugabannin Cold War da aka yi na Amerika. Ka ne ɗauko miki ma ɗin gurungun, na duba dossiers ɗin shugabannin Amerika tun lokacin George Washington a shekara ta 1789 to date, tun kafin ma a ce Amerika ta shigo tsarin tsoma baki da kutse a iyakokin duniya ta fuskar diplomasiya, tun daga Washington ɗin har lokacin Cold War ɗin, tun shekara ta 1945 zuwa Truman da shugabannin Amerika na baya aka koma kan George Washington, ban ga wanda ya fito da manufar Amurka a duniya wadda ta ɗori a doro irin na rashin kan gadon alƙibla da kasa gane gaban Amurka da manufofin da take so cimmawa a duniya. To ya riga aka duba wannan wani albatama ne da Trump, idan da a filin 'yan ƙwallo yake, a Ronaldo da su Rivaldo da su Zidane da sauran 'yan ƙwallo waɗanda ke strikers manya za su yi masa dariya, saboda bai duba ƙwallon yadda take bai je ba ta alaƙa albatama yake. Kuma yau a gansu da ƙawayensu na West, na yammacin duniya a rana, babun mamaki ba ne. Ƙasashen EU gabaki ɗaya 27 zuwa da 8 sun tsaya sun yi taza da tsifa, sun gane Trump yaƙin kansa yake, abin da yake yaƙi don kansa, abin da yake yaƙi don buƙatar Amurka. Saboda duk wannan abubuwan da ake na ihun ka banza ne, kamar yadda suka fahimta, rakiyar amarya suke in sun kai ta ɗaki, garar da ake bata bayan ta zauna a gidan miji ba za a raba da waɗannan ƙasashe na yammacin duniya ba. Ashe kenan tun da diplomasiyar duniya da alaƙar tattalin arzikin ƙasa ta ɗora akan buƙatar duk ƙasar da ta ba da contribution ɗinta a yaƙi da irin wannan abubuwan da suke faruwa, kamata ya ta kalli kanta a matsayin aboki tafiyar moriya a cikin tafiyar da ake.
Tambaya guda biyu. Da farko, ka ce Trump ya zo da wasu tsare-tsare wanda suka sha bamban da tsarin manufofin Amurka.
Amma da suka shuɗe.
Zuwan kasancewar Trump ya jagoranci Amurka da Amurkawa cikin wannan yaƙi, ai ba bakon abu bane, domin a cikin tsarin manufar Amurka shine cewar za ta goya wa Isra'ila baya, ya zamto cewar Isra'ila ba ta da wani gagarumin ƙalubale a Gabas ta Tsakiya. Don haka kullum zai kasance ana ƙara dannar ƙasashe waɗanda suke da alamun fitar da fiffiken da zai samun musu gafaka yin tashi. Daga ciki shine don ƙofar da Iran, abinda aka yi kusan shekaru kusan 50 ana fama. Kaga kenan watakila sai dai a ce tsarin yadda ya tafi da abin shine ya bambanta.
Kin san Wato manufofin Amurka, ya kamata mutane su gane policy ɗinta a diplomasiyar duniya.
manufar dai ƙwaya ɗaya ce.
In aka tsaya aka duba, za ki ga jam'iyyu biyu waɗanda suke da iko tun kafuwar Amurka da demokradiyyar bai wuce jam'iyyar Republican da jam'iyyar Democrat ba.
Su ne manya.
Duk guda biyu dodo ɗaya suke wa tsafi. Babu wanda burinsa ba Amurka ta samu ta goma shi bane, abin da ake kira upper hand, fiye da duk wata ƙasa a duniya. America First slogan wani abu ne wanda yake da kirari da taken Amurka. To amma shi tsarin yadda Trump ɗin ya ɗauko, duk shugabannin Amurka da yawansu waɗanda aka yi a baya an ga gudun ruwansu, kuma na bibi dossiers ɗinsu da yadda suka gudanar da mulki a fadar White House, ba su taɓa yin aiki ya kasance duk wani ɓangare na gwamnati na demokradiyya da ake kira arms of the government a ce ba a kalle shi a tafiyar demokradiyya Amurka baya da amfani. Ɓangaren majalisa da ake kira legislature ɓangare ne wanda yake da muhimmanci a demokradiyya, kuma duk wata dambarwa da za a yi da tattaunawa da duk wani mataki da za a ɗauka na tafiya yaƙi da duk wani mataki da za a ɗauka na ƙaƙaba wata ƙasa takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa, ba a taɓa yin wannan abun ba tare da Congress ba, ba tare da majalisar dokoki ba. Babu wannan demokradiyyar. Kuma ibadar Amurka ce a duk lokacin da irin waɗannan abubuwan suka bujiro, ko da wani shugaba a ƙarƙashin jam'iyyun nan guda biyu yana da zafin kai fiye da kima, to bai taɓa yin gaban kansa ba ba tare da an tuntuɓi Congress ba. To amma inda shi Trump ya zama exceptional, ya zama daban, a lokacin shi ne fa aka yi amfani da 'yan jagaliyar siyasa a Amurka, aka kai wawan farmaki a wannan fadar mulki ta Capitol Hill, wadda mazaunin majalisa ce, a daidai lokacin kuma da ake wani abu guda wanda a duk lokacin da aka yi zaɓe a Amurka, wannan zaman da ake don tabbatar da a hukumance cewa ɗan takara ya ci zaɓe, abin da ake kira official ratification, ana cikin yi ɗin amma 'yan jagaliya suka kawo Capitol Hill a hari. In banda Allah ya sa 'yan majalisun Akwai wata kariya da suka samu. Kin san idan kika shiga US Congress, a kujerar kowane dan majalisa a ƙasarsa daga hannun dama akwai wani gas mask da ake makale masa in ya ga barazana.
Takunkumin numfashi.
Numfashi, to ya ɗauka ya sa saboda wannan makami mai guba ɗin kada ya halakar da shi. Sai ba da suka yi amfani da waɗannan takunkumin numfashin, duniya ta zo a yama ɗiɗin cewa yaya ƙasar da ake kafa hujja da ita da sunan demokradiyya yau ta shiga jagaliya irin wadda ake a ƙasashe na Afirka. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne waɗanda yake dokokin aka karya. Na sani ba wani shugaban Amerika da zai ce ba Amerika da farko ba a cikin biyan bukatun Amurka. Ai a foreign policy na Amerika ma, America first ɗin nan, Amerika ita ce farko abin duba ga wani shugaba. Ba wani shugaba da zai zo ya kamfen a Amerika yana so al'umma su zaɓe shi a zaɓe bai kawo wannan slogan ɗin ba ya nuna buƙatar Amurka ita ce fiye da duk buƙatar wata ƙasa, sai dai wata ƙasa ta bi ta. To amma Trump da ya zo, albata matin da yake ya wuce ƙa'ida. Shi yasa suka samu kansu a cikin wani yanayi wanda yanzu gashi an wayi gari tun shekaru na 1960 da suka yi zanga-zanga a cikin manyan biranen Amurka adawa da yaƙin Vietnam, wanda daga ƙarshe da aka yi yaƙin, sai da yaƙin nan ya laƙume rayukan Amerikawa wanda ya kai mutum 47,686 a wannan lokaci, amma suka janye saboda kunya. Yanzu wannan harshen da Trump ke amfani da shi da yake cewa nan da sati 3 kila za mu bar wannan wajen gabaki ɗaya, ai wannan alama ce ta
Za mu bar wajen, pull out.
Eh, pull out za su janyewa kenan.
Za su fita daga yaƙi.
Ai in kai pulling out, magana ta
To wannan abubuwan akwai rikitarwa a ciki. Wasu rahotannin na cewa, to ai magana ce ta gaskiya. Wasu rahotanni na cewa dakarun soji na Amurka suna gab da karasawa Iran, wanda kuma karasa wasu da tabbatarsa a wajen yana nuni da cewar Amurka ta shiga da dukkanin karfinta cikin wannan yaƙi. Ana yin na ruwa, ana yin na sama, ana harba roka, ana harba missile. Abin da ya rage shine soja a ƙar. In akwai wannan aniya ta akai soja a ƙasa, kuma can an yi lafazin cewar nan da mako 2, bakwai 2 za mu janye, to wanne za a karɓa?
Wato ba abin ɗaura kai ba ne. Kin san an ce mai rabon shan duka ba jin kwaba sai ya sha. Wannan sojoji da Amerika suke niyyar turawa, wa'adin kwanakin wasu ne a duniya bai kare bai ke gabatowa ya kare. Saboda in kika duba shirin da Iran ta a maganar da ake yanzu, Iran ta yi deploying din 1 million man army, sojoji miliyan 1 wanda suna nan suna shiri. Su ma abin da suke faɗa mahukuntan, ba sa ma so sojojin Amurka su ja da baya, sun fi so a shigo a yi karan batta. Wataƙila za a yi rububin lissafin casualties ɗin da yaƙin ya haifar daga bayan yaƙin. Amma ko maganar Trump ɗin da yake, ai duk wani abubuwa ne waɗanda suke da alaka da barazana, sara suke dan dole suna duba bakin gatari.
Yanzu gashi nan abin da muke gani shine cewa when Iran won't be able to come up with a nuclear weapon, then we would leave.
Ito wannan
Idan Iran ta gaza tabbatar da
dakatar da shirinta.
In ta dakatar da shirinta na mallakan makamin nukiliya, sannan za su tafi.
To a dole ina zuwa, ai a daidai irin na hankali, ta ina cikin sati 2 wannan objective ɗin ta Trump ɗin za ta tabbata?
Mun sake dawowa dai. Turki abu ne mai murhu ne mai abin nan uku. Ɗazu an ce za a janye nan da bakwai 2, an ce kuma ga dakaru can sun kusa ƙarasawa fage. Nan kuma an ce sai Iran ta mai da wukarta cikin kube, ta ajiye aniyarta ta mallakan makamin nukiliya, sannan za mu bari. Wani duniya za ta karɓa?
Abin da duniya za ta kama, duk wani abin da Amerika take faɗa abu ne wanda ba zai yi ba. Iran ba za ta taɓa yadda ba a ƙarƙashin kowace irin tarsasawa ta yi watsi da wannan shirin ta mallaka makamai.
Ko kuma dai duniya da 'yan kallo su jira su ga menene zai kasance tabbatacce, yin ne ko barin.
Abin da Ni ina da hasashe wanda nake so masu sauraro su ɗora ni akan diary ɗinsu, kuma ba na shakka abin duk da nake faɗa. Duk wannan diplomatic rhetorics ne, roman baka ne ta fuskar diplomasiya. Amma hasashen da nake so in yi, tunda na yarda duniya tana sauraron mu a daidai wannan lokaci, Iran ba za ta gusa daga kan bakanta ba. Amma duk ƙarshen ƙarshe idan gwamnati ta, ni ina da mai imanin cewa Da ƙarshe Donald Trump ne zai janye. Kuma dama abin da ya hana a janye, ko lokacin da aka riƙa barazana za a yaƙi Iran, dalilai guda biyu ne na kalla a shirin mu na baya, na faɗa na ce gaba kura bayan sa yaƙin Amurka. Abu ɗaya da Trump ko biyu ke kallo, idan bayan ya gama yin duk barazanar da an jibge duk kayan yaƙi na duniya don a firgita Iran ta gudu ta balla, don ta cewa sai ta janye kalamanta da lalata shirinta na mallaka makamin ƙare dangi, sannan a kai mata, za a daina kai, za a ki kai mata farmaki. Abin da ya hana Trump, nake cewa idan yana jin kunyar duniya, to ya kamata ya yi abin da ya kamata ya yi, kuma saboda kada ya ji kunyar duniyar ya yadda ya kai harin. Na ce kuma in ya riga ya kai harin dan gudun kada ya ji kunyar duniya, ta consequences ɗin da zai gama da shi na abubuwan da zai haifar ya fiye masa ma fiye da gara ma ya ji kunyar duniya. Ta yi kunyar duniya a Amurka ba farko ba ne ba. Kunyar da aka ji tun shekarun 1960, aka ɗauko yaƙi da Vietnam tun lokacin Kennedy, ya gangaro lokacin Johnson da ya gaji Kennedy, sai lokacin Richard Nixon Amerika ta yi tunanin cewa abu ne wanda ba zai kare ba, yaƙi da Vietnam. Kuma yaƙi ne wanda aka shi ma lokacin tsakiyar ana yaƙin cacar baka tsakanin Amerika da Rasha, wanda da yawa daga cikin dakarun da aka yi amfani da su sojojin Rasha ne suka yi wannan yaƙi na ake by proxy a wannan lokaci. To saboda haka duk wannan abin da ake faɗa, ni hasashe na wanda nake so mutane su riƙe su rubuta a diary, Iran ko da mafarki ba za ta taɓa yadda ta lalata shirin ta na mallakar makami.
Mu koma shafin can na ƙawance.
Ban kare ba. Sannan ita kuma Amurka a ƙarƙashin Donald Trump ɗin ya kiyaso daga ƙarshe shine zai janye, ba na shakka.
Kafin mu kai ga wannan wancan babi na ƙawance, saboda duk tafiyar nan da ake yi, 'yan kallo a duniya ganin suke yi cewa tafiya irin wannan ta karan batta dole tana buƙatar tallafi da agaji ta abokan ɗasawa ko abokan aƙida. Amurka tana da ƙawayenta wanda suke sharing manufofi iri.
Musamman 'yan gaba-gaba.
'Yan gaba gaban.
Kwarai da gaske.
Ƙungiyar Tarayyar Turai, ƙasashen Ƙungiyar Tarayyar Turai, ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO da sauransu da sauransu. Ita ma Iran tana da nata ƙawayen.
Kwarai da gaske.
Tana da Rasha, tana da China da sauran, tana da Koriya ta Arewa. To idan al'amura suka kace ko ki dai ba a ji Iran ta fito kai tsaye ta nuna cewa tana neman wani tallafi ko wani agaji daga ƙawayenta ba, su ma ƙawayen sun tabbatar da babu wannan magana ta cewar Iran tana neman tallafin su. To amma an gani a zahiri Amurka na kira ga ƙawayenta cewar dole fa su shigo a tafiyan nan. In ta kace ne, kana ganin waɗannan biyun su su kaɗai za su ta karawa, in sun gaji su bari, ko kuwa akwai yiwuwar cewar sauran ƙawayen daga kowane ɓangare za su shigo su tsoma kafafunsu cikin wani?
Ai wannan guda biyu su za a bari sai amfani da kafan karo wajen kicire ne. Mai Keir Starmer yake faɗa lokacin da muke kallon shi a screen?
Ya ce, "It is not a British war."
Ba yaƙin Burtaniya ba ne. To yaƙin waye?
Yaƙin Amurka ne.
Saboda haka tun da yaƙin Amurka ne, a bar Amurkan ta. Yanzu idan kika duba ƙasashen EU, me yasa suka janye, suke tafiya irin lackadaisically ɗin nan, wato kaman ana so kaman ba a so?
A'a, sun fito sun nuna su ma ba sa yi.
Eh, to
Saboda Faransa, Macron ya fito ya ce su wannan yaƙin ba nasu ba ne.
Kamar yadda shi
Italiya sun fito sun
To ga Keir Starmer.
Spain ta faɗa.
Bai ma za ta ba da amfani da
Jamus ma ta ce shugabancin Ƙungiyar Tarayyar Turai, Ursula von der ta faɗa, ta ce wannan yaƙin na Amurka ne, kuma consent ɗinsu was not sorted for, wato ba a tuntuɓe su ba, ba a shawarce su ba.
Izinin su ba.
Wannan kenan ita ce matsalar. Ƙasashen Turai sun ji zafin yadda Trump ya maishe su ba komai ba. La'alla mu ɗauka shi ne ya jawo suka ce to shikenan, a yana gani wai in tusa za ta hura wuta.
Ban taɓa gani ta hura ba.
To tsaya, idan haka ne, a ce misali Trump a yadda yake yanzu ya mursisi ya bursuna wa idanunsa toka ice, to shikenan, tun da da sun ce ba a gayyace su ba, to shikenan, ku yi haƙuri, mun gayyace ku yanzu. Tarayyar Turai za ta shigo?
Ba za ta shigo saboda ta ai kifi ya ganka mai jan koma. Ai yaudara ta bayyana daga ƙarshe. Bayan yanzu duk yana ganin abokan rikiyar kuran ba sa nan.
Sannan kuma ƙarshe ya succumbing to pressure.
Amma dama ce suna wadda za su iya fitowa, tunda ai ba yanzu farau ba, za su iya fitowa su yi amfani da wannan damar na nuna cewar to su ma fa ma ko ma yaya ne suna da rana. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, har abada ruwa yana maganin dauɗa, tunda kullum abin da suke nuna a duniya shine su ne fa a sama, kullum su ne a sama, su ne superior, su ne masu ƙarfi, su ne masu iko, su ne masu gafaka, ranar tasu ce.
To amma yanzu su tunda suka riga suka ɗauki matakin su, standpoint ɗinsu daga manufofinsu na ƙasashen European Union, sun kafa hujja da waiwaye adon tafiya, duba da dambarwa da take faruwa a Ukraine da Rasha. Shekara nawa yanzu aka fara yaƙi da Ukraine da Rasha? Ya kai shekara nawa yanzu?
4.
To idan kika duba, babu irin gudunmuwar da EU bata bayar ba. Sun ba da gudunmuwar kuɗaɗe, mazajen kuɗaɗe, duk wani cooperation da America take nema sun bada. Amma da ƙarshe narratives ɗin da Donald Trump yake badawa da bayanan da suke fitowa, shi kawai abin yadda yake kallo, idan an zo an yi zaman sasanta yaƙi tsakanin Rasha da ita Ukraine ɗin, ganima na windfall ɗin da zai bayyana ta irin kwangilar da za ta fito, alamomi suka nuna ƙasashen EU da masu manyan kamfanonin multinational corporations ba su ga alamar amfana daga bayan yaƙin ba, illa iyaka Amerika ce take ƙoƙarin ta ga ta kenke na komai. Dama shi amfanin su ne biyu ba. Idan aka tsaya aka duba, za a ga ganewa suka yi, rakiya suke yi, rima suke bi domin su sha kiɗa. To don haka suke ganin cewa Yanzu bayan ta yi daɗi.
Yanzu ba yan tayi daɗi.
To saboda haka aka tsaya aka duba, za ki ga cewa babu wata pressure da matsin lamba da Trump zai yi matsin lamba akan ƙasashen nan su dawo kuma su yi amai su lashe, su dawo su goyi da bayan Trump. Abin da Keir Starmer yake cewa ba British war ba ne ba, ya ce yaƙi ne da Amerika ta ɗauko. Dubi irin martani irin na su Spain, dubi abin da su Germany ɗin suka ɗauka, dubi abin da gwamnatin Emmanuel Macron ɗin ta ɗauka. Kuma in muka koma tarihi a United Nations, a zauren majalisa, lokacin da aka yi Gulf War tsakanin Saddam Hussein da ƙasashe na taron dangi, ƙasashe 32 da ake kira Allied Powers Forces, a wannan lokaci ai kin ga da Birtaniya da ita France ɗin da duk waɗannan ƙasashen da suka yi ƙememe wajen ƙin yadda su biya rima, ai su ne ma suka riƙa assasa wutar ruruta wutar yaƙin cewa a fatattaki Saddam Hussein daga cikin Kuwait. To kin ga da suka fahimci cewa sun koyi darasi da abubuwan da suka faru a baya, sai ya kasance daga ƙarshe suka gane ashe strategic objective ɗin buƙatar ta Amurka ce kadai. Saboda da idan kika duba lokacin da Amurka ta girke masa makamai ya kera makaman da suka kai kimanin dala biliyan 40 ta shekarun 1992. In kika duba yaƙin nan da aka yi, an kashe makudan kuɗaɗe, amma da aka yi yaƙin sai duniya ta gane ashe rakiyar da suka Amerika ta yi ne domin ta fahimci Saddam a doro irin na lissafin tunaninsa, in yi nisa ya yi girma a Gabas ta Tsakiya, sai ya buwaye duk waɗannan ƙasashe na yankin Gulf, ya linke musu fuka-fukansu, wanda yin hakan zai zama a detriment of American interest, abu ne wanda ba zai yi bukatun Amurka daɗi a duniya ba. Wannan yaƙin ya ba su darasin, sun gane cewa yaƙi ne aka yi don tuntuɗa bukatun Amurka a duniya. Wancan tsarin da aka ba a baya, yanzu sun tsaya sun yi nazari, don akwai masu hankali a cikinsu waɗanda suke kallon idan ana maimaita irin wannan abun, to za a wayi gari su za su rasa identity ɗinsu, za a wayi gari su rasa bukatunsu, za a wayi gari sun sarayar da muradansu akan kawai biyan buƙatar wata ƙasa. To shi Trump da bai iya ɗana kunamar bindiga ba, sai cira ya share kowa yake soya a lokaci guda.